Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Alhaji yake cewa au kuka take yi? Allah sarki, wallahi ina matuƙar jin daɗin yadda Asma'u take nuna soyayyarta ga Dada, amma kash, ba zan iya barin ta ta zauna a can ba. Saboda gudun kar abin da ya faru shekarun baya ya sake faruwa, shi yasa bana son na nuna mata gida biyu. Kuma na ce wa Dada ta dawo ta zauna tare da mu, ta ce a'a, ba za a iya bari Asma'u ta dinga zirga-zirga a titi ba. Yau tana gida, gobe tana gidan Dada, don gudun haɗuwa da gurɓatattun samari. Mama ta ɗago kanta bayan ta gama sauraron shi a hankali ta ce, Alhaji, Allah ne fa yake tsarewa, kuma ai bai kamata a ce an hana ta zuwa gidan Dada ba, ita ma Dadan ai ba za ta ji daɗi ba. Miƙewa ya yi fuskar shi babu annuri yana ƙoƙarin fita ya ce, ki ce mata idan a shirye take ta fito na sauke ta. Da gudu Ma'u ta fito fuskar ta cike da fara'a ta shiga motar ta zauna har suka isa bai ce mata komai ba. A ƙofar gida ya sauke ta sannan ya ce, ki jira ni, idan na taso zan zo na ɗauke ki. Ranta bai so ba, amsawa ta yi ta shige gidan. Ba ƙaramin daɗi Dada ta ji ba da ta ga Ma'u. Aikace-aikacen gidan suka yi tare sannan suka zauna suna hira. Suna cikin haka Dada ta fara gyangyaɗi, Ma'u na ganin haka ta kalli agogo. Ƙarfe 11:15 ta gani. Zama ta har ta ga 11:20, don haka ta miƙe ta ɗauki baƙin gyalenta a gefen gadon Dada. Saɗaf saɗaf ta fice. Da sauri take tafiya don ta je ta dawo kafin Dada ta tashi. Tun daga nesa ta gane baya nan, don gurin da yake kwanciya babu komai a wajen. Ja ta yi ta tsaya domin ta so a ce ta gan shi. Gajiya ta yi da tsayuwa, don haka ta juya ta fara tafiya da nufin komawa gida. Kamar an ce ta juyo, ta hango shi kwance. Kai, yaya aka yi haka? Ma'u ta tambayi zuciyarta. Juyawa ta yi cikin sauri ta isa gurin tare da sallama. Jin babu amsa ya tabbatar mata da bacci ya wuce da shi. Dab da shi ta je ta cire hular da ke fuskar shi. Idon shi rufe yake kamar kullum. Fuskarta ta kai saitin tashi sannan ta hura mai iska a hankali. Wani goron ajiyar zuciya ya saki da sauri Ma'u ta ja baya. Ganin ya ci gaba da bacci ya sa ta sake matsawa ta buɗe baki. Ta sake hura mai fuska a karo na biyu. Karab ta ji an riƙe a hannunta. Subhanallahi, yau na shiga uku na lalace, wayyo abbana, wayyo dadata. Ku zo ku cece ni don Allah ka yi haƙuri. Wallahi takalmina ne ya tsinke, na tsuguna zan ɗauka, ban san akwai mutum a gurin ba. Murmushi ya yi kaɗan ba tare da ya ce komai ba, binta da wani mayen kallo kawai yake yi. Ma'u ko duk ta firgice tana roƙon shi ya sakar mata hannu. Miƙewa ya yi tsaye ba tare da ya saki hannun ba, kuma har yanzu idonsa na kanta. Wani mayataccen kallo yake mata. Cikin wata irin murya da ba za ta iya tantance yanayinsa ba ya ce, ke baby nutsu, ba na son gardama, ki shiga hankalinki kin ji ko? Hannunta ta sa duk biyun ta rufe bakinta tana ɗaga kai alamar i. Cikin zuciyarta ko faɗi take, tawa ta ƙare. Menene sunanki? Cikin rawar baki ta ce, Asma'u. Lamshe ido ya yi sannan ya sake cewa, menene ya fito da ke yau bayan babu makaranta? Dan Allah dan darajar Annabi ka yi haƙuri, wallahi daga gidan kakata nake. Na san yanzu tana can tana nema na. Cikin wata irin murya ya ce, ba ruwana da wata kakarki, ni ke kaɗai na san. Kuka ne ya ƙwace mata, cikin kuka ta ce, to ai ni ban san ka ba, wallahi tsautsayi ne kawai ya kawo ni nan. Wallahi da na san haka ne da ban zo ba. Murmushi ya sake yi a hankali ya ƙara rintse hannunta cikin nashi tare da lumshe ido. Zuwa can ya buɗe ya ce, ina ce kin zo gadi na ne don kada abokan gaba su kawo min farmaki. Dan kin san ni fa nauyin bacci gare ni. Ke fa? Ni ma ina da shi wallahi, na rantse ina da shi. Wannan karan sai da ya ɗan dara sannan ya ɗan jawo ta jikin shi tare da faɗin, baby ki kwantar da hankalinki, ba zan miki komai ba. Jarumtarki ta burge ni, ni jarumi ne, don haka ina son na ga mace jaruma. Kin yi ƙoƙari sosai da kike tunkara ta, amma me ya hana kika kasa haƙuri zuwa gobe Asabar kika fito yau? Ai na ce maka gidan kakata na je, yanzu ma tsautsayi ne ya fito da ni. Kawai ya ce sannan ya ja hannunta zuwa gurin kwanciyar shi ya zaunar da ita.
A ɓangaren Dada kuwa da misalin 12:09 ta ji sallamar Alhaji, ya tashe ta daga bacci. A firgice ta tashi tana faɗin, takwara shi ne baki tashe ni baccin ba bayan kin san ina tafiya masallacin Juma'a da wuri. Gaba ɗayan su wurga ido suke su ga ta ina Ma'un za ta ɓullo daga Abba har Dada. Jin shiru ya sa Dada ta shiga ƙwala mata kira ta ji shiru. Miƙewa ta yi a zabure tana faɗin, zo ka zauna, ina ga ta shiga gidan Tabawa, bari na kira ta. Zama ya yi kamar yadda Dada ta ce sannan ya cire hular kansa ya ajiye a gefe tare da faɗin, Allah ya kyauta. Lokacin da Dada ta shiga gidan Tabawa ce mata ta yi ko ƙyallinta ba ta gani ba, don haka ta yi waje har tana tuntuɓe. A zauren suka haɗu dan Tabawa yana a zaure suka haɗu da ɗan Tabawa yana ƙoƙarin shiga gidan. Kallon shi Dada ta yi ta ce, kai Iro, baka ga Asma'u ba? Ai ko ɗazun na ganta nan wajen hanyar makarantarsu. Bata bari ya rufe baki ba ta bi hanyar tana gudu da sauri da sauri. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa lokacin da ta hango Ma'u riƙe da hannun Duna. Jikinta ne ya fara rawa, bata san sanda ta kwasa a guje ta nufi gida ba. Ganin Dada a guje abin ya bawa Iro da ya biyo bayan ta mamaki. Shan gabanta ya yi don gudun kar ta tuntsura, riƙe ta yi tare da faɗin, Dada, lafiya, menene ya faru? Ajiyar zuciya ta fara bata iya cewa komai ba, sai jan hannun Iro take. Daga nesa ta mai nuni da su lokacin suna zaune ita da Duna. Salati ya sannan ya ce, Dada, ki tsaya in wuce sai ki ƙwala mata kira tunda ke tsohuwa ce, ƙila ba zai miki komai ba. Amma ni idan ya ganni akwai matsala Dada, tunda shi faɗan shi baya wucewa, inda kika san shaiɗan haka yake. Cikin sauri Iro ya bar wajen yana mai ƙara ƙarfafawa Dada gwiwa da hannun shi. Tashin hankali ne sosai a zuciyar Dada, ƙafafuwanta ban da rawa babu abun da suke. Kallon Ma'u tai tana mamakin yaya aka yi Ma'u ta san Dini har ta bari suka zauna guri ɗaya, kuma da alama ba tursasa ta yi ba. Kawar da tunanin ta sannan ta ɗaga murya ta ƙwala wa Ma'u kira. Tana hango Dada ta miƙe a zabure ta nufo ta a guje. Ganin haka Dini ya miƙe ya biyo bayanta, takaici ne ya kama Dada. Don haka Ma'u na isowa ta ɗaga hannu ta sharara mata mari. Hannu ta sake ɗagawa za ta ƙara mata, ta ji an daka mata tsawa cikin wata irin murya ta ƙauraye. Ke, ke, Yasin kika sake hannunki ya ƙara kaiwa jikinta sai na sassara ki. Allah wallahi gunduwa gunduwa zan yi da ke Yasin. Hannunki ya ƙara kaiwa jikinta ki gani. Suman tsaye Dada ta yi, fita ta yi daga hayyacinta lokacin da network ɗinta ya dawo gani. Suna tafe ita da Asma'u sai janta take tana ƙara faɗin, Dada taho mana. Bata iya ce mata komai ba illa binta da take da kallo, sai dai akwai tashin hankali ƙarara a idon Ma'u. Sauri ta ƙara don sai yanzu ta tuna abban Asma'u yana gida yana jiran su. Ji ta yi kamar lema a jikinta, don haka ta kai idonta kan zaninta jike yake sharkaf. Nan ta tabbatar fitsari ne. Suna karya kwanan layin Ma'u ta hango abbanta sai zagaye yake a ƙofar gidan Dada. Gefen shi Iro ne zaune ya rabka uban tagumi. Hannun Dada ta matse tare da faɗin, wayyo Allah na, na shiga uku. Kallonta kawai Dada ta yi ta taɓe baki tare da faɗin hmm. Jikin Ma'u banda rawa ba abin da yake, cikin matsanancin tashin hankali ta ja ta ta tsaya tana mai tsiyayar da hawaye don ta tabbatar yau kashinta ya gama bushewa. Ganin Abba na tahowa ya sa ta fara ja da baya a hankali tana ƙoƙarin riƙe Dada. Yana isowa ya sa hannun shi ya raba ta da jikin Dada. Ya zabga mata mari har sai da ta faɗi ƙasa. Cikin ƙaraji ya ce, daga gidan uban wa kike? Jin da ya yi babu amsa ya sa ya ɗaga ƙafa ya nufi cikinta. Yana ƙoƙarin tokarinta a ciki tare da faɗin, ba da ke nake magana ba. Cikin matsanancin firgici Dada ta riƙe Abba da wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba. Tana faɗin, kashe ta za ka yi ne? To bismillah. Nuna min ‘yarka ce, na ce ka nuna min ka haifa kuma ni mahaifiyarka ban isa na aiki ‘yarka ba. Sanyi jikin Abba ya cikin nutsuwa ya shiga bata haƙuri ba don ya yarda cewa Dadan ce ta aike ta ba. Haka dai ta yi ta faɗa Abba na bata haƙuri, daga ƙarshe da kanta ta sa Ma'u a mota Abbanta tana ci gaba da faɗa. Dada na tsaye a ƙofar gida har motar Abba ta ɓace, ajiyar zuciya ta sauke sannan ta juya ta shiga gida tana mamakin inda Ma'u ta san Dini. Ƙulle gidan ta da sakata domin ita har yanzu gani take kamar Duna zai shigo mata gidan don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Wanka ta yi ta gyara jikinta sannan ta wanke kayan da ta cire ta shanya.
A ranar Dada bata rintsa ba, da ta rufe ido Duna take gani. Asma'u kuwa suna isa gida ta sauka a Binta da kallo Abba yayi tsananta mai tsanani ya ji a cikin ransa, don haka bayan ya shiga falo ya zauna, Ma'u daga ɗaki ta ji yana waya, ya ji yana waya yana faɗin, "Usman na gari ne? Turo min shi yanzu yanzun nan, akwai matsala." Faɗuwa Ma'u ta yi daga kan gadon don ta tabbatar yau sai dai buzunta in dai ta bari har ya Usman ya riƙe ta. Waiwaye. Alhaji Sani haifaffen jihar Kano ne, su biyu iyayensa suka haifa, daga shi sai yayan shi Alhaji Musa. Alhaji Sani shine mahaifin Asma'u, su uku suka haifa tare da matarsa Fatima. Usman shine babba, sannan Firdausi, sai 'yar auta Asma'u wacce ta ci sunan kakarta. Shi ko Alhaji Musa sai da ya shekara 15 bai samu haihuwa ba. Don haka ƙaninsa Alhaji Sani ya ba shi ɗanshi Usman a lokacin yana da shekara 5. Usman ya taso cikin gata gidan Alhaji Musa tamkar ɗan da suka haifa da cikinsu. Yayin da Alhaji Sani ya ci gaba da kula da Firdausi wadda take 'yar shekara 2. Alhaji Sani da yayansa ma'aikatan gwamnati. Alhaji Sani da yayansa ma'aikatan gwamnati ne kuma suna samu daidai gwargwado. Don a unguwarsu idan za a lissafa masu hali ba za a ƙirga biyar babu su a ciki ba. Firdausu na da shekara 10 aka haifi Asma'u, tun daga kan Asma'u ba su sake samun haihuwa ba. Bayan shekara 8 Firdausu ta zama cikakkiyar budurwa mai ji da kanta, duk abin da take so shi ake mata. Sai dai abu ɗaya da abbansu baya barin yawo, in dai ba gidan Dada ta ce za ta ba, ba a barinta zuwa ko'ina. Don haka lokacin da ta ƙare sakandare ta samu damar tafiya jami'a, ta ɓalle bishasharta a can. A hankali Firdausi ta zama ba ta da abokai sai maza, haka za ka ganta tsakiyar maza ita kaɗai mace. Babu wanda ke da labarin halin da Firdausi take ciki a makaranta. Dan da an tashi gida take yawo, dan da an tashi gida take yowa, dan ta san ko minti 10 ta ƙara sai an ce ina ta tsaya. Ana haka maza suka fara canzawa Firdausi tunani, domin ko duk abokanta kusan su bakwai babu wanda baya lalube ta da sunan wasa. Don haka ta fara jin babu abin da take so illa ta ga ta kaɗaice da namiji. Duk abin da suke sauran ɗalibai na kula da su, yayin da wasu daga cikin matan suke tir da halin Firdausi. Ita kenan yau ka ganta manne jikin wancan, gobe jikin wancan. Yau ma kamar kullum tana cikin motar wani abokinta Kebi suna manne da juna. Ita da kanta ta lalubo bakin shi. Sai da suka gama shagala sannan ta gabatar mai da ƙudurinta. Murmushi Kebi ya don ya san za a yi haka. Ya yi mamaki ma da har aka kawo yanzu bata ba da kai ba saboda salon da suke mata. Kwantar da kai Kebi ya tare da faɗin, "Babu damuwa, amma fa sai dai ki zo mu je ki taya ni kwana." Zaro ido ta don ta san zancen shi ba mai yiwuwa ba ne ba, ta ce, "Kebi, kana son Abba na ya kashe ni ne?" Tsaki ya ja sannan ya ce, "Haba, me yasa kike abu kamar wadda bata waye ba? Ai dabara zaki masa." Bayan kwana 2 Firdaus ta kasa haƙuri, don haka ta shirya ta yi sallama akan za ta gidan Dada ta kwana. Gidan su Kebi ta wuce, wanda har ya kai ta da kwana a ɗakin Kebi, kuma har komai ya kasance. Ƙarfe 7 na safe ta isa gidan Dada da kayanta a jaka kamar yadda ta shirya. Ganin inda take tattale ƙafa ya sa Dada faɗin, "Ke, lafiya me ya same ki kike wani tafiya sai ka ce agwagwa?" "A ƙafa na taho Dada, wallahi na gaji." Ruwan wanka Dada ta juye ta yi wanka tare da gasa jikinta. Ko karyawa bata tsaya yi ba, ta haye gado sai bacci, domin Kebi bai bari ta rintsa ba. Da misalin ƙarfe 8 Alhaji Sani ya iso gidan, ganin Firdausu a gado hankalin shi ya kwanta. Tun daga ranar wannan ɗabi'a ta zamar mata jiki. Har sai da ya kasance gaba ɗaya su bakwai ɗin sun gama sanin wace ce Firdausi. An kwashi tsawon watanni ana haka, kullum Firdaus tana hanya, wata rana takan kwana gidan Dada. Amma sau da yawa ɗakin samarinta take wucewa. Idan kuwa har ta kwana a gidan Dada to safiya na yi za ta wuce gurin samarinta. Babu wanda ya lura da halin da Firdaus take ciki har sai da Firdausi ta fara rashin lafiya. Ana zuwa asibiti gwajin farko aka shaida musu tana ɗauke da ciki wata 2. Mummunan tashin hankali suka shiga ba kaɗan ba, wanda ta kai har Abba ya kwanta asibiti sakamakon hawan jini da ya kama shi. Duk abin da ake Usman ba shi da labari, dan lokacin yana makaranta yana ƙoƙarin ƙarasa karatun shi na soja. Bayan Abba ya samu sauƙi ne suka zauna da yayan shi Alhaji Musa tare da sanya Firdausi a gaba ta faɗa musu wanda ya mata ciki. Tashin hankali ba a sa maka rana. Nan idon Firdausi ya raina fata, domin kuwa a cikin abokanta guda bakwai babu wanda baya kusantar ta, don haka bata san sunan wa za ta kira ba.
Nadama ce mai tsanani ta shige ta, cikin kuka ta furta, "Kebi." Ko da Alhaji Musa ya sa aka binciko masa Kebi, nunawa ai ba shi kaɗai ke neman ta ba. Don ko satin da ya wuce a ɗakin abokinsa Bello ta kwana. Don haka babu wanda ya isa ya ce cikin nasa ne. Bugawa zuciyar Abba ta yi jin 'yar shi tana kwana ɗakin maza duk irin tsarin da yake bata. Hawaye masu ɗumi suka fara zubo masa. Ganin inda Abba ke zubar da hawaye, hankalin Firdausu ya mummunan tashi. Cikin kuka ta ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min." Miƙewa Kebi yana faɗin, "Ni kar a ƙara kirana akan wannan zancen. Dan ni tun farko ita ta neme ni, ga ta nan ku tambaye ta, cewa ta yi in taimake ta." Fashewa Abba ya yi da kuka kamar ƙaramin yaro. Alhaji Musa ne ya ce ba zai bar zancen ba. 'Yan sanda ya sa suka kama Kebi. Cikin binciken suka kama mutum bakwai da Firdausu take kwana ɗakin su. Lokacin da Abba ya ga tika-tikan mazan da Firdausu ke kwana a gurinsu, abin ya ba shi tsoro. Kuma ga shi kamar haɗin baki, don kowanne cikinsu cewa yake yi ita ta ce ya taimake ta. Nan take Abba ya fara aman jini. Asibiti aka nufa da shi kai tsaye, satin shi 2 a asibiti ya fara samun sauƙi. A ɓangaren Firdausu kuwa, tunda ta samu labarin rashin lafiyar Abba kullum cikin kuka take. Figewa ta yi ta lalace, ga wani uban baƙi da ta yi. Kwata-kwata mama ba ta mata magana, ko gaida ta ma da take yi cewa idan ta ƙara mata magana Allah ya isa. Rayuwa ta yi wa Firdausu zafi, haka za ta yi ta ƙwara amai amma mama na ji ko kallon ta ba ta yi. A ɗaki take zama ta ci kukanta ta ƙoshi. Haƙiƙa Firdausi ta san ita ta ba su Kebi dama, amma ai su suka sa har ta kai wannan matakin saboda irin wasannin da suke mata. Kuka ta ci sosai tun daga ranar ta kama rashin lafiya. Satin ta ɗaya a ɗaki bata ko iya tashi. Gwaggo Tani ce ta shiga ɗakin don ta ji shirin Firdausi ya yi yawa. Samun ta dai duk ta rame ta bushe. Gashinta baje a kan gado, bakinta ya bushe ya yi wani ɓawo-ɓawo. Firgita sosai Gwaggo ta tana zare ido ta ce, "Ke, kina cin abinci kuwa?" Ruwa kawai Firdausu take faɗi. Tashin hankali sosai Abba ya shiga lokacin da Dada ta kai mai labari. Haƙiƙa yana matuƙar son Firdausu, sai dai wannan abu da ta aikata yana sosa masa zuciya. Firdausu na ganin Abba ta fara roƙon shi da girman Allah ya yafe mata. Tari ne ya ƙwace mata babu ƙaƙƙautawa, don haka hankalin kowa ya koma kanta. Zuwa can jini ne ya fara fita ta baki ta hanci. Cikin ruɗu Abba ya wuce ya tallafe ta tare da faɗin, "Firdausu, na yafe miki. Kuma zan ci gaba da addu'a duk wanda ya lalata miki rayuwa, Ubangiji Allah ya saka miki." Murmushi ta yi kaɗan sannan ta jawo hannun mama ta riƙe a cikin nata. Ta karyar da kai alamar roƙo. Mama ta fahimce ta, ita ma karya kai ta yi, hawaye na sauka a fuskarta ta ce, "Na yafe miki duniya da lahira." Murmushi ta yi sannan ta ɗaga hannu tana wa su Dada bye bye. Abba ne ya ce, "Ya kamata mu tafi asibiti don na ga jikin ya matsa mata." Murmushi Firdausu ta yi tare da girgiza kai tana motsa baki. A haka Abba da Alhaji Musa suka ɗauke ta suka nufi asibiti. Banda murmushi babu abun da take. Emergency aka shiga da ita yayin da su Abba suka yi cirko-cirko. Zuwa can likitan ya fito yana share zufa tare da faɗin, "Alhaji, sai dai ku yi haƙuri don zuciyar yarinyar ya riga ya buga." "Me kake nufi?" Abba ya tambaya yana mai kallon cikin idon likitan. Cikin sanyin jiki ya ce, "Ta rasu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da kowa yake cewa a gurin. Lokacin da Abba ya tsaya a kan gawar Firdausu, hawaye ne sosai yake fita a idon shi. Kanta ya dafa ya ce, "Allah ya ji ƙanki, Allah ya sa mutuwa da zai mai miki hutu." Kuka ne ya ci ƙarfinsa, don haka Alhaji Musa ya kama shi ya waje da shi. Bayan an kai Firdausu gidanta na gaskiya ne Alhaji Musa ya tura a ɗauko Usman. Bayan isowar Usman ya shiga mummunan tashin hankali, kuma ya ci alwashin ɗaukar fansa a gun su Kebi. Abba cewa ya babu wani fansa da za a ɗauka, duniya ce, wadda bai zo ba ma jiransa take, don haka a bar ma Allah. Usman ya koma makaranta bayan sadakar bakwai, mama da Abba kuma sun fi shekara ɗaya suna cikin jimami. Abba yau ciwo gobe lafiya. Wannan dalilin ya sa Abba ke matuƙar sa wa Ma'u ido tare da yin kafa-kafa da ita. A yanzun Usman ya gama karatun shi ya zama cikakken soja, kuma ya yi aure shekara ɗaya da ta wuce. Ita ko Ma'u a wannan watan ta ƙare secondary, don haka yanzun Islamiyya kawai take zuwa. Ci gaban labari. Ɗakin baccin mama ta nufa a guje tana faɗin, "Mama, don Allah kar ki bari Yaya Usman ya dake ni, wallahi Dada ce ta aike ni."
Fita ki ban guri, cewar mama da ke nuna wa Ma'u hanya. Kuka ta fara tana roƙon mama. Tsayuwar mota ta ji, don haka ta ruga ɗakinta. Usman ne ya shigo falon tare da matarsa Fa'iza. Bayan ta gaida Abba ta fita ta ba su guri. Abba ne ya kwashe duk abin da ya sani ya faɗa ma Usman. Shiru ya zuwa can ya miƙe ya ce, Abba, bari na ganta. Ƙofar ɗakin ya tura ya shiga. Ma'u na tsugune a gefen gado. Idonta zuru-zuru. Zama ya a gefen gado sannan ya ce, ke zo nan. Bata iya miƙewa ba, da rarrafe ta matso, jikinta sai ƙyar ma yake. Ina kika je? Toshe bakinta ta yi da hannunta, hawaye na zubowa a fuskarta ta ce, yaya, na rantse Dada ce ta aike ni, kuma ka tambaye ta. Wani uban tsawa Usman ya buga mata wanda ya matuƙar razana ta, sannan ya ce, wasa nake da ke? Za ki gaya min inda kika je ko sai na karya ki tukunna? Miƙewa ta yi a ruɗe tana faɗin, yaya, don Allah kar ka karya ni, wallahi Dada ce ta aike ni. Miƙewa ta ga Usman ya yi yana nannaɗe hannun rigarsa. Ihu ta fara lokacin da ta ga yana ƙoƙarin kwance maɗaurin wandonsa. Ba ta yi aune ba ta fara jin saukar duka, yana dukanta ne yana ƙara tambayar ta inda ta je. Amma har yanzu magana ɗaya take maimaitawa, Dada ce ta aike ta. Don haka Usman bai daina dukanta ba har sai da ya ga ta kasa tashi. Ihunta ma ya daina fita sannan ya tsagaita. Bakin gadon ya koma ya zauna sannan ya ce, kin ce Dada ce ta aike ki, don haka ina son ki gaya min inda ta aike ki. Tsintar kanta ta da faɗin carbinta ne ya tsinke, ta ce na kai mata gyara. Carbi? Ji ta yi ya sake haɗa mata wani marin a kumatunta. Duka guda biyu. Bata ƙara sanin inda take ba. Zuwa can ta buɗe ido ta ga matar Yaya Usman zaune a gefenta tana mata fifita. Muryar ta a dashe ta ce, Anty Zainab, kina ganin nan? Muryar ta a dashe ta ce, Anty Zainab, kina gidan nan kika bar yaya yana neman kashe ni? Rufe mata baki ta idonta cike da ƙwalla tare da faɗin, Asma'u, na so na shigo, mama ce ta hana ni. Kuka Ma'u ta yi, Anty Zainab na lallashinta. Washe gari da safe Ma'u ta tashi jikinta ya mata tsami, ga fuskarta duk ya kumbura. Jin muryar Dada a falo ya sa ta farin ciki. Tashi tai tana takawa a hankali ta fito falo. Salati Dada ta sa lokacin da idonta ya sauka a fuskar Asma'u. Ta juya ta kalli Abba ta ce, au yanzun nan sai da ka duki yarinyar nan? Ai da ka sani ka haɗa har da ni tunda ni ce babban mai laifi, amma ba komai. Allah ya baka haƙuri. Juyawa ta yi za ta fita ranta a ɓace. Haƙuri Abba ya yi ta bawa Dada, da kyar ta yadda ta dawo. Riƙe Asma'u ta yi suka shige ɗaki. Bayan sun zauna ne Dada ta kalli Asma'u cikin tuhuma ta ce, to Asma'u, magana na zo mu yi mai mahimmanci, kuma ina son ki sa a ranki wannan magana tsakanina da ke ne, babu mai jinta. Gyaɗa kai Ma'u ta yi tana share ragowar hawayen da ke fuskarta. Asma'u, menene tsakaninki da wannan iblishin yaron? Shiru tai tana kallon ƙafarta tare da zubowa da wasu sabbin hawaye. Takwara, ba da ke nake magana ba. Cikin kuka ta ce, Dada, ni wallahi babu komai tsakanina da shi. A hankali ta kwashe duk yadda aka yi ta gaya mata. Shiru Dada ta yi tana mamakin hali irin na Asma'u. A ce yarinya ba abin da ta sa a gaba sai tsokana. Zuwa can ta kalli Ma'u sannan ta ce, kar ki ƙara irin wannan rashin hankalin. Banda ƙuruciya me ya dame ki da shi? Mutumin da manya ma gudun shi suke, shine ke za ki na shige mishi? Ki natsu sosai ki san me kike. Ke ba ƙaramar yarinya ba ce. Ko ko so kike ki sa ubanki a tashin hankali? Girgiza kai ta sannan ta ce, ai na bari, ba zan sake kula shi ba. Kuma don Allah idan Yaya Usman ya tambaye ki, ki ce ke kika aike ni. Takwara kenan. Na ji kuma zan faɗa, amma sai kin min alƙawarin ba za ki sake kula wannan shaiɗanin yaron ba. Har cikin zuciyarta bata ji daɗin sunan da Dada take kiran Dini ba, don haka sai da ta rintse ido sannan ta ce, na yi alƙawari. Bayan kwana 2 jikin Ma'u ya yi sauƙi, sai dai har yanzu akwai shaidar duka a jikinta kuma fuskarta bai gama saɓewa ba. Shiryawa ta yi cikin kayan makaranta sannan ta yi wa mama sallama ta wuce. Wata zuciyar ce ta ce, ki bi ta gurin mana, ko hango shi ne kiyaye daga nesa. A'a, na yi wa Dada alƙawari, ta faɗa a fili. Ko da ta kai daidai lungun, fasa bi ta yi don ji take idan bata gansa ba kamar wani abu zai faru. Tun kafin ta isa gurin ta hango shi sai waige-waige yake kamar dai yana neman wani. Zuwa can ya juyo da kallonsa gurinta. Wani munafikin murmushi ya saki sannan ya fara tahowa. Kaucewa Ma'u take tare da ƙara sauri, amma Duna sai daɗa binta yake. Ganin haka Ma'u ta sa kuka tare da tsayawa cak. Wani irin kallo yake mata tare da son kallon ƙwayar idonta. Zuwa can ya miƙa hannunsa ya shafi kumatunta. Shaidan yatsu ya gani kwance. Nan da nan idon shi ya rikice ya koma jawur sannan ya karkata kai ya ce, sheɗan.
Sannan ya karkata kai ya ce, shaidar hannun waye a fuskarki, uban waye ya dake ki? Cikin Asma'u banda ƙyar ma ba abin da yake. A gigice ta kauce tana ƙoƙarin guduwa. Damƙar ta yi tare da faɗin, ina wasa da ke ne? Ashe yau unguwar nan babu zaman lafiya, in dai baki faɗa min wanda ya ɓata miki fuska ba. To wallahi duk wanda na gani sara ne. Ruɗewa Asma'u ta yi cikin kuka ta ce, a'a wallahi yayana ne. Yayanki? To wallahi sai na ci uwarsa. Zai shaida cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Yasin sai na canza mai halitta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.